Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja. Yanzu ko za mu ci gaba. Lokacin da ta fito gaban da Miro ta zauna ta caɓa uban ado, tana cikin murza ɗaurin kallabi sai ga mai aikinsa ta shigo, nan take shaida mata da ta yi baƙo. Zee murmushi ta yi, sannan ta bada umarnin da ta shiga da ita ɗakin baƙi, ta kai masa abinci, ta ce masa gata nan zuwa. Bayan ta gama shiri, ta daɗe gaban dressing mirror tana ƙara duban irin kyawun da ta yi, sannan daga baya ta fito tana taku a hankali ta nufi ɗakin baƙin. A hankali ta ɗaga labulen falon. Kebi da yake zaune ya zuba ma ƙofa idanu yana jiran shigowarta, ganin ta yasa ya sauri ya miƙe tsaye tare da furta, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyakkyawar budurwar." Murmushi zai ta yi tare da takowa ta zauna saman two-seater ɗin da ke facing na wadda Kebi yake kai, har lokacin tsaye yake na kallonta. Nuni ta yi masa alamun ya zauna. Saman kujerar da take zaune ya je ya zauna daga gefenta, har a lokacin kallonta yake yi bai daina ba. Fari ta yi masa da idanunta ta ce, "Kallon fa." Murmushi ya yi mata ya ce, "My life, kin yi kyau sosai fa. Kamar in sace ki in gudu." Dariya ta yi ta ce, "Kai ma za ka iya sace na shi." "Sosai ma, sai dai in ba a ce in sace ki ba." "Kai dai wallahi ka iya ba mutum dariya. Yanzu dai ina wuni, ya kakus? Ina fatan duk kuna nan lafiya." "Lafiya lau muke, my life. Ke ma da fatan haka, alhamdulillah. Yau dai gana a gidan su my life a karo na uku." Hararsa ta yi cikin wasa ta ce, "Karo na uku ma kawai?" "Eh mana, ke ma kin san haka tunda ke ce baki bani izinin zuwa ba." Shikenan naji, yanzu dai sabka ka ci abinci sai mu dasa hira." "No, na ƙoshi, dan ganin ki kawai ya sa min ciki na ya cika." "Please my Kibi, ka sauka ka ci, duk wahalar girkin da na sha a ce ba za ka ci ba, bari ma ka ga da kaina zan zuba maka." Nan ta sauka ta buɗe ta zuba masa, sannan ta ce da shi, "Bismillah, sauko." Bai musa bai sauko ya ce, "Amma ba zan ci ba, sai dai mu ci tare." Murmushi ta yi ta ce, "Ba matsala, in dai zaka ci to ai wannan ba matsala ba ne." Nan ta sa masa spoon suka fara ci suna hira sama sama har suka ƙoshi, sannan ta tsiyaya masu drinks suka sha. Daga nan suka koma suka ci gaba da hirarsu. Suna cikin hira Kebi ya ce, "My life, anya ban so kaina da yawa ba?" Cikin rashin fahimtar maganarsa ta ce, "Kamar ya kenan?" "My life, ki duba ki ga a kowanne waje kin zarce min, ke fa yar babban gida ce, babu abin da kika nema kika rasa. Anya za ki iya rayuwa a cikin talauci kuwa?" Ɓacin ranta ta nuna a fili ta ce, "Kebi, na faɗa maka ka daina irin waɗannan maganganun. Shi so babu ruwansa da komai, kuma zan iya rayuwa a inda kake rayuwa, tunda har ka rayu to ni ma zan rayu. Ka daina tada hankalinka, insha Allahu ni da kai mutu ce za ta raba mu." Jinjina kai ya cike da gamsuwa da magana ta ce, "Haka ne diya. Allah ya bani ikon riƙe ki tsakani da Allah." "Amin ya rabe mai Kebi." Duba agogo ya ce, "Kin ga har la'asar ta kawo kai." Duba agogo ya ce, "Kin ga har la'asar ta kawo kai. Mu je ki raga ni in gaisa da mom in wuce gida." Bata fuska ta yi ta ce, "Tun yanzu?" "Eh mana, tun fa bayan azahar nake gidan nan. Kusan awa ta 3. Ina da abubuwan da zan yi. Ki bari in kama gabana don Allah." Shikenan tun da ka ce haka. Amma da ka bari sai wajen 5 sai ka tafi." "Na ki wayan naki, tafiya zan yi." Wayanta ta ɗauka ta kira mom ta shaida mata ga Kebi nan zai zo ya gaishe ta. Suna gama wayan nan kuwa suka jero ita da Kebi har main falo. Da sallamarsa suka shiga, mom tana zaune saman cushion. Ta amsa fuskar ta ɗauke da fara'a. Ƙasa Kebi ya zauna cike da girmamawa ya gaishe da mom, nan ta amsa masa fuska a sake, ta tambaye shi mutanen gida, ya ce, "Alhamdulillah, kowa yana lafiya." "Masha Allah, to ya school ɗin?" "Alhamdulillah mom." "To Allah ya taimaka," ya amsa da amin. Kallon zai ta yi da take zaune kusa da ita ta ce, "Yau dai na ga Kebi ɗin da ake ta bani labarinsa." Murmushi kawai zai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Kebi da kansa yake sunkuye ƙara risinawa ya ce, "Mom, zan wuce." "To shikenan Kebi, mun gode sosai, a gaishe da mutanen gidan, za su ji insha Allah." Nan ya miƙe ya fita, ita ma zai ta miƙe ta ce, "Mom, bari in raka sa." "Okay, sai kin dawo." Sai da ta fara shiga room ɗinta sannan ta fito riƙe da leda, tsaye ta hange shi wajen mashin ɗinsa yana jiranta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "To my life, yau dai mun gaisa da mom. Gaskiya tana da kirki sosai, ashe wajenta kika gado kirki." Ita ma murmushin ta ce, "Haka mom take, dan ma dad baya nan ne." "Allah sarki, Allah ya maido da shi lafiya. Gaskiya na ji daɗi sosai da karramawar da na samu, dole in je sanarwa da kakus."
Ka ji ka da wata magana, ina wata karamawa a nan dan Allah. Ni na ganta, my life, yanzu dai bari in wuce, zan biya in karɓo ma Kakus magani daga can in wuce. Ok, na gode sosai my KB, ga wannan. Kallon ledan da take miƙa masa ya ce, "Wannan fa me za a yi da ita? Gaskiya ba zan karɓa ba, hidimar ta yi yawa." Ɓata rai Zee ta yi ta ce, "Ni fa kaga abin da yake haɗa ni da kai kenan. In ba ka so to kar ka karɓa. In ka je sai ka ba almajirai tunda ba ka son abin hannuna." Karɓa ya ce, "Sorry my life, ki saki ranki, ba na son ki dinga ɓata rai. Saboda ni in dai ni ne to na karɓa, na gode sosai. Allah ya saka miki da alkhairi kamar yadda kika kyautata mun, dan ni ban da abin da zan biya ki da shi sai dai in miki addu'a." Murmushi ta yi ta ce, "Ba komai my KB, ai yi ma kai ne. A gaishe min da Kakus, na gode sosai da ziyarar da na samu." Hawa saman mashin ɗin ya yi ya ce, "Karki damu, Kakus za ta ji ki insha Allah." Murmushi suka sakar ma junansu kusan a tare, sannan ta da mashin ɗin ya tafi. Ko da ta koma falo inda ta bar mom, a nan ta tarar da ita ta buga uban tagumi. Daga gefenta ta zauna tare da riƙo hannunta da mom ɗin ta yi tagumi da shi. Kallon ta mom ta yi nan Zee ta sakar mata murmushi ta ce, "Mom, me yake faruwa na ga kin yi tagumi?" Ajiyar zuciya mom ta sauke sannan ta ce, "Zee, dole in yi tagumi. Ina fatan dai ba soyayya kike da wannan KB ɗin ba. Dan kin san mahaifinki baya son ki haɗa soyayya da karatu." Zee sai da gabanta ya faɗi, amma ta dake ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Ko ɗaya mom, na faɗa miki KB friend ɗina ne kawai, bani da burin haɗa soyayya da karatu." Murmushin jin daɗi mom ta yi ta ce, "Har hankali na ya kwanta, Allah ya miki albarka, Allah ya zaɓa miki miji na gari." Danne ƙwallon da yake shirin zubo mata ta yi ta ce, "Amin mom, bari in je in yi sallah." "Ok, ni ma bari in tashi, na ga lokaci ya yi." Nan suka tashi kowa ya nufi room ɗinsa. Zee tana shiga room ɗinta ta mai da ƙofa ta rufe tare da rushewa da kukan da yake cinta. Ƙasa ta duke tana mai ci gaba da kuka. Cikin kukan ta ce, "Ki haƙuri mom, na yi miki ƙarya a kan KB. Kun fi son in yi karatu kafin in fara soyayya, amma ba ku san yadda nake ji ba akan soyayyarsa da take ɗawainiya da ni. Na tabbata wata rana za ku amince in yi soyayya." Sake rushewa ta da wani sabon kukan, sai da ta sha kukanta mai isar ta sannan ta miƙe ta je ta ɗauro alwala ta yi sallar la'asar. Yau ta kasance Monday tushen aiki, tun da wuri ta dawo daga school cike da farin ciki da ɗokin kasancewar Anwar ya kira ta a waya ya shaida mata zai zo ya je da ita court. Don dama ta faɗa masa bata taɓa zuwa ba. Wajen ƙarfe 3 ta gama shirinta cikin shadda gown brown color, ta murza ɗaurin ɗan kwalinta gwanin ban sha'awa da kyau. Fitowa ta falo ta samu mom, nan suka zauna suna ta hira kaɗan kaɗan. Ta duba lokaci don a ƙagare take ya zo ya su tafi. Mom ko dariya kawai take yi mata. Ɗage labulen falon ya yi, bakinsa ɗauke da sallama ya shigo. Mom ce kawai ta amsa masa inda zai ta tsare shi da daradaran idanuwanta. Sanye yake cikin ƙananan kaya, sun karɓe sa sosai, ya yi mugun kyau gwanin ban sha'awa. Daman abinka da kyakkyawan mutum. Suman kan nan tasa ta sha gyara sosai, banda kyalli babu abin da take yi. Ta shagala da kallonsa har suka gama gaisawa da mom, sai a lokacin ya kalli inda take. Zaune karab suka haɗa idanu, cike da jin kunya ta sauke idanunta ƙasa, muryarta a hankali ta ce, "Ya Anwar, na wuni?" Sai da ya zauna a kujerar da take opposite ɗinta sannan ya amsa mata, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Sorry ƙanwata, na tsai da ke ko?" Murmushi ita ma ta yi ba tare da ta yi magana ba. Mom ce ta yi dariya ta ce, "Ai yau da wuri ta dawo daga school, tana ta ɗokin tafiyar da za ku yi, nan ma tun ɗazun take duba lokaci." Kallonta yake yi har lokacin fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Sorry Zee, wallahi wani ɗan abu ne ya tsaida ni, yanzu ma haka bai fi 30 minute mu fara shari'ar ba, don haka yi sauri ki zo mu tafi." Mom ce ta miƙe ta ce, "Ni bari in shiga kicin, sai kun dawo, Allah ya bada sa'a." "Amin mom, Allah ya karɓi addu'arki." Bayan ta fita miƙewa Zee ta yi ta ce, "Ya Anwar, bari in je in ɗauko mayafi na sai mu tafi." Ido ya zuba mata kawai ba tare da ya yi magana ba. Takawa ta fara yi tana tafiya, ta zo ta giftawa ta gefensa. Bata ankara ba sai kawai ji ta yi ta yi tuntuɓe da ƙafarsa. Tana shirin faɗuwa kawai cikin sauri sai ya janyo ta ta faɗo saman cinyarsa. Kunya ce ta kama ta gabaki ɗaya, ta rasa maya za ta yi ga idanuwansa da ya tsare ta da su. Dagowa ta yi ta kalle shi, bakinta na rawa ta ce, "I'm sorry ya Anwar, wallahi ban." Hannu ya sa saman leɓanta alaman ta yi shiru. Ido suka zuba wa junansu, ya sakar mata Wani tattausan murmushi a hankali kamar mai raɗa ya ce, "Kin yi kyau sosai, Zina." Ita ma murmushin ta yi kafin daga baya ta ce, "Kai ma haka ya Anwar, ka yi kyau sosai." Kallonsa ya kai ga zoben da yake yatsanta na tsakiya hannun dama. Shafa zoben ya ce, "Wannan zoben fa?" Fuskar ta ɗauke da murmushi, ita ma idanta akan zoben da Kebi ya bata. Ko da ba wani mai tsada ba ne, amma tana son zoben sosai. Ɗago kai ta yi ta kalli Anwar. Ta ce, "Ya Anwar, ina son zoben sosai." Shiru ya yi kamar mai nazari, sai kuma can ya ce, "Ya yi kyau sosai, amma bari in baki wani shi ma, na san zai burge ki." Hannu ya sa cikin aljihun wandonsa ya ɗauko wata 'yar ƙaramar koba, yana buɗewa sai ga wani zobe mai kyau a ciki, sai shiny ne ke yi. Yatsanta ya kama na kusa da na ƙarshen ya saka mata. Ido ta zuba wa zoben tana kallon fuskarsa ɗauke da murmushi. Zoben ya yi mata kyau sosai, daga gani mai tsada ne sosai. Ɗan dutsen da yake jikin zoben na ruwan gwal ne. Kallon Anwar ta yi da shi ma ita yake kallo, ta ce, "Ya Anwar, zoben ya mun kyau sosai, kuma daga gani yana da tsada, amma na san ba ni ka siyo mawa ba ko?" Daga mata gira ya ce, "Ya budurwata na siyo mawa, amma sai na ga ya fi dacewa da ƙanwata don zai fi mata kyau." Gabanta sai da ya wani irin faɗuwa, nan fara'ar da take kan fuskarta ta ɗan gushi. Ido ya zuba mata, ganin lokaci guda ta canza, ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Ya Anwar, ashe daman kana da budurwa shine baka taba faɗa mun ba, ko ban kai matsayin da zan san antin tawa ba ne. Sorry ƙanwata, ni ma na so in faɗa maki, amma ganin kamar ba ta so na yasa kawai na barta, sai sa ma na baki wannan ring ɗin da na siya mata." Bata fuska ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Kai ne dan za a ce ba a so bayan kana da kyau ga kuɗi?" Murmushi ya ce, "Au, ba ki yarda ba?" Shiru zai ta yi, yana shirin yin magana nan wayarsa ta fara ringing. Ganin mai kiransa ya sa ya ce Zee ta je ta ɗauko mayafinta ta zo su tafi. Nan ta miƙe ta nufi room ɗinta. Lokacin da ta fito har ya fita. A can cikin motarsa ta tadda shi, nan ita ma ta buɗe ta shiga ba tare da yayi magana ba ya ja motar. Gudu yake yi sosai da motar kaɗan kaɗan, ya juyo ya kalli Zee da take kallon window. A haka cikin ƙanƙanin lokaci har suka isa High Court of Justice. Sunan da ta gani kenan daga saman rubutun. Bin ko'ina take yi da kallo har ya yi parking, hannunta ta ji ya riƙo ya sa ta juyo ta kalle shi. Zuba mata idanu ya ce, "To, ya kika ga tsarin wajen namu?" Murmushi ta yi tare da mai da idanunta ga window ta ce, "Ya mun kyau sosai. Ok, fito mu shiga daga ciki." Yana faɗin haka ya buɗe ya fita, nan ita ma ta fito. Seat ɗin baya ya buɗe ya ɗauko rigarsa talo ya ɗaura a sama. Ido ta zuba masa sosai, ya yi mata bala'in kyau. Anwar bai damu da kallon da take masa ba ya ce, "Mu je." Haka suka jera suna tafiya har suka shiga court ɗin, cike take makil da jama'a ana jiran isowar alƙali. Barista Khalil ne ya taso ya tare su ya ce, "Haba barista, saboda Allah sai yanzu zaka zo?" Murmushi Anwar ya ce, "To ai har yanzu akwai sauran time, duk da haka dai ya kamata a ce ka shigo da wuri." Sai a lokacin ya kalli Zee da take tsaye bayan Anwar ya ce, "Barista, wannan na ga kamar hati ɗinka ce ko?" Cikin sauri Anwar ya karabe ce, "No, ba ita ba ce, wannan ƙanwata ce Zainab." Kallonsa ya maida ga Zee da ta zuba musu idanu cikin rashin fahimtar maganar tasu. Murmushi ya saka mata ya ce, "Zee, ga abokina Khalil, ku gaisa." Cike da girmama ta ce, "Ya Khalil, ina wuni?" Khalil da yake tsaye sororo, duk mamakin Anwar ya kama shi, fuskarsa ɗauke da murmushi ya amsa mata tare da tambayar gida. Ta ce, "Lafiya lau." Kallonsa Anwar ya yi ya ce, "Barista ga ta nan yau ta zo ta ga yanayin aikinmu, ban sani ba ko nan gaba ita ma ta canza ra'ayi ta zama lauya ita ma." Dariya Khalil ya sannan ya ce, "Gaskiya ne. Hakan ya yi kyau, yanzu zan samar miki wajen daga gaba-gaba ki zauna ki ga yadda yayanki yake fafatawa." Ka ji ka da wata magana, wai nake fafatawa, sai ka ce wanda zai yi yaƙi. Dariya suka sa ga baki ɗayansu. Zee ta ce, "Ai na san yayana jarumi ne sosai, sai sa nake sha'awar na ga yadda yake aikinsa." Auke ma kin biya masa ko Zee? A aya Anwar, amma ai gaskiya ce na faɗa. Shikenan. Duk da kin goyi bayansa, ba matsala. Khalil yana dariya ya ce, "Kanwar mu, da fatan zaki taya mu addu'ar samun nasara, insha Allah ku ne da nasara. Mun gode sosai kanwar mu. Yanzu mu je miki waje ki zauna." Kallon Anwar ta yi, nan ya yi mata nuni alamun su ji. Bata musa ba ta bi bayansa, nan barista Khalil ya samar mata waje, bayan ta zauna nan suka juya za su tafi. Kira suna Anwar ta yi, nan ya tsaya ba tare da ya juyo ba. A hankali ta ce, "Ya Anwar, ina muku fatan nasara." Murmushi ya ce, "Mun gode sosai," sannan ya wuce ya tafi.
Ba su bi minti 5 da zama ba sai ga alƙali ya fito, nan kowa ya miƙe tsaye har sai da ya zauna sannan aka zazzauna. Daga nan aka karanto da shari'ar da za a yi akan wasu samari biyu da suka yi wata yarinya 'yar shekara 5 fyaɗe. Ko da suka fara shari'ar, sosai suke fafatawa a tsakanin Barista Muhammad da Barista Anwar akan fyaɗen da aka yi ma yarinyar. Kotun gabaki ɗaya nutsuwa aka yi ana kallon su, hatta ita kanta Zee ido ta zuba musu, musamman ma yayanta, yanayin yadda yake komai burge ta yake yi. Sun yi kusan awa 1.5 suna ta fafatawa, sannan daga baya Allah ya ba su sa'a su kai nasara. Sosai kowa ya ji daɗi akan nasarar da aka yi, don duk wanda yake wajen sai da ya tausaya wa yarinya. Bayan an gama nan alkali ya sa a yi ma samarin biyu bulala 80-80, sannan a je a rufe su a gidan yari tsawon wata ɗaya. Mutane da yawa suka zagaye Anwar suna taya sa murna akan nasarar da ya samu. Iyayen yarinya ko har da kukansu. Zee da take tsaye a can nesa da su kaɗan, fuskar ta ɗauke da murmushi tana kallon su, daga gefe ta ji an yi mata sallama. Juyawa ta ta kalli saurayi sai ta haɗe fuska sannan ta amsa, don tun da suka shigo ta ga daman ya tsare ta da idanu. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Sannan 'yan mata." Ƙara haɗe fuska ta yi ta ce, "Yawwa. Amma ba za ki damu ba, ina son sanin sunanki. Wallahi tun da kuka shigo na ga kin burge ni gaba ɗaya, kin tafi da imani na. In za ki bani dama to sai in zo gida in same ki, don a gaskiya son ki nake. Sorry ban faɗa miki sunana ba. Sunana Umar." Fuskar ta a haɗe har ta buɗe baki za ta yi magana sai ganin Anwar ta yi kamar an jefo shi. Saurayi rikicewa ya fara kama kame ya ce, "Yi haƙuri barista, wallahi ban san matarka ba ce kuma ba ta yi min bayani ba." Sai da gabanta ya faɗi jin ya kira ta da matar Anwar. Mamaki ne ya kama ta don wannan shine karo na biyu da aka kira ta da haka. To me yasa suke kiranta da matarsa bayan yayanta ne? Ba za ta manta na farkon ba, a kasuwa ne sun je ta yo siyayya, ta baro Anwar yana biyan kuɗi, ita ta yo gaba. Nan wani saurayi ya tare ta the same da irin maganar da wannan shi ma ya yi mata. Yana ganin Anwar nan gaba nan ya fara ba su haƙuri har ya kira ta da matarsa. Muryar Anwar ce ta katse ta daga tunanin, ya ce, "In kin gama za mu iya tafiya." Sai a lokacin ta kalla ta ga ba saurayin, cikin ranta ta ce, "To ko me ya Anwar ya ce mishi oho, na san dai ban ji daɗi ba da aka kira ni da matarsa." Bayansa ta biyu suka fito da Khalil suna gaba suna magana, ita dai ta shiga mota ta bar su. Sai da suka gama sannan ya zo ya shiga, inda Khalil ya musu sallama shi ma ya je ya shiga motarsa. Tunda suka fara tafiya shiru ya biyo baya, sun daɗe babu wanda ya magana, sai can Anwar ya katse shirin cikin wata irin murya ce, "Zee." Juyawa ta yi ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Anwar da yake tukinsa hankalinsa yake kan titi, sai da ya kusan minti 1 sannan ya ce, "Me yasa ba kya son kula samari? Ko har yanzu baki samu irin saurayin da kike so ba? Dan ina lura da ke, duk wanda ya nuna yana son ki sai ki ɓata rai." Shiru ta yi na ɗan lokaci sai can ta ce, "Ya Anwar, ta ya zan yi abin da ba kwa so bayan kun nuna min ba ku son in fara kula kowa a yanzu?" Juyawa ya kalle ta sannan ya maida idanunsa kan titi kafin ya ce, "Hakan ya yi kyau, dan ni kaina na fi son sai kin gama karatunki sannan ki fara soyayya. Dan kin san taura biyu ba ta taunuwa a lokaci guda." Shiru Zee ta yi, jin ba ta yi magana ba ya sa ya ce, "Ko kina da wanda kike so ne?" Cikin sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a, sai na gama school." Anwar da ya kalle ta ta mirror yanayin yadda ta yi sai da murmushi ya kubce masa. Ya ce, "It's good baby, Allah ya taimaka." "Amin," ta ce tare da yin sauri ta juya ta kalli window gudun kar ya ga kwallar da ta cika mata ido. Cikin ranta ta ce, "Ku yi haƙuri ya Anwar, ban sanya aka yi ba soyayya ta yi saurin kama da lokaci guda. Ban san in yi muku ƙarya, amma dole ta sa a kan so na yi muku haka." Ƙoƙari ta yi ta danne ƙwallar da take shirin zubo mata, daga nan babu wanda ya ƙara magana har suka isa gida. Yana yin parking Zee ta buɗe motar ta fita. Ganin bai da niyyar fitowa ya sa ta ce, "Ya Anwar, ba za ka shigo ba?" Duba agogon hannunsa ya ce, "No, sauri nake yi, ana jira na, ki ce ma mom ina gaishe ta." Legowa ta yi ta window, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ya Anwar, ka san wani abu?" Girgiza kai ba tare da yayi magana ba. Idanuwansa suna cikin nata har lokacin murmushi take yi ta ce, "Shari'ar da kuka yi ta burge ni, na yi farin ciki sosai da nasarar da kuka yi, ina fatan ku kasance cikin nasara a kowane lokaci, don na san yayana a ko da yaushe yana bayan gaskiya." Murmushi ya yi don har cikin ransa ya ji daɗin kalamanta ya ce, "Na gode sosai Zina." "Ba komai yayana, Allah ya kiyaye hanya. Oh, dear, sai mun yi waya." Murmushi ta yi sannan ta juya ta shiga cikin gida. Anwar zuba mata idanu yana murmushi har sai da ta shige sannan ya ja mota sai ba harabar gida.
Zaune suke ita da Biba a class ɗinsu suna cin takeaway ɗin da suka yo a restaurant. Kallon Biba ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, "Bestie, kin san me?" "A'a bestie, sai kin faɗa." "Kin san jiya ya Anwar ya zo muka je kotu tare? Baki ga yadda suka yi shari'a ba, gwanin burgewa. Ke ni a da aikin lauya baya burge ni, amma jiya baki ga yadda ya burge ni ba wallahi, musamman ya Anwar. Wallahi yanayin yadda yake tafiyar da komai sai da ya burge ni." Dariya Biba ta yi ta ce, "Gaskiya ne, ai dole aikin ya burge ki ko dan ya Anwar." Zida bata fahimci inda zancen nata ya dosa ba, ta ce, "Ke dai bari, ai ya Anwar duk abin da zai yi nasa mai kyau ne. Zan so in ga matar da zai aura, na san dai sai kalarsa mai aji wadda ta isa da kanta. Ni ko bestie sai ina ga kamar ya Anwar son ki yake, yanayin yanda yake nuna miki kulawa ba wai ta yan uwantaka kawai ba ce." Harara zai ta wurga mata ta ce, "Ke fa tsiyata da ke kenan. Wa ya ce miki ya Anwar suna yake? Yayana ne fa kawai, kuma an banda abinki me ya Anwar zai yi da ni? Shi ai sai mai aji irinsa." Haba bestie, ni wallahi gani nake yi za ku yi matching sosai ke da ya Anwar, ba wancan kebi ɗin ba." Taɓa baki zai ta yi ta ce, "Ke fa tsiyata da ke kenan, baki son mu zauna lafiya, wai ke na ma rasa abin da ke biya tsare miki. In ce dai ni zan zauna da abuna." Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.